Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa don samun.
Ya kaji ga ɗan takararku ana ta janye masa, yana samun tagomashi a wannan zaɓe da ake yi. Ya kake ji da wannan tafiya?
Alhamdulillah, wannan alamar nasara ce kuma alamar galaba ce. Kuma kaga yadda ɗimbin taron nan kowa yake murna saboda ɗan takararmu Alhaji Bola Ahmed Tinubu. An san cewa ya fi kowa a cikin 'yan takarar nan ƙwarewa wajen harkar siyasa da kuma wajen harkar gudanar da mulki. Kuma waɗannan abubuwa manyan nan guda biyu su muke buƙata a Najeriya a yanzu.
Kamar idan aka gama wannan zaɓe ya samu nasara, me kuma ya saura?
Abin da ya saura a shiga gwagwarmayar cin zaɓe. Kuma idan Allah ya yarda za a ci wannan zaɓe 100%. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu akan wannan zaɓe, musamman mu wato 'yan siyasa Arewa da muka nuna halacci, muka ce a yi karɓa-karɓa. Mun shekara 8 muna mulki, kuma mun yadda 'yan uwanmu 'yan kudu, musamman Yarabawa, su ma a ba su su yi wannan mulki.
Kamar kuna kusa da shi, menene manufofinsa idan ya samu nasarar kaiwa ga shugabancin ƙasa? Me zai sa a gaba?
Ba shakka, wato manufofinsa, ai an ce kare ana biki a gidansu yana ce yana so ya gani a ƙasa. Ya yi mulkin jihar Lagos, kuma tun da ya ci wannan zaɓe ya yi shekara 8, har yau ba wata jam'iyya da ta sake cin zaɓe a Lagos sai jam'iyya yake tare da ita. Kuma yau Lagos ya samu kuɗin shiga a lokacin nan miliyan 600, amma yanzu biliyan 51 kowane wata ake samu. Kaga wato Lagos yadda ya riƙe ta ta bunƙasa, ta yi ƙarfi sosai da sosai, haka ma idan ya riƙe Najeriya za ta yi ƙarfi. To ai kaga wannan misali ne wanda yake ba sai an zo ana kwatance ba.
Kamar a Najeriya tana fuskantar ƙalubale na matsalar tsaro. Shin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa a gaba idan ya samu nasara?
Babu shakka, shi kansa ma yana ba shugaban ƙasa shawara akan yadda za a gudanar da harkokin tsaro domin a samu waraka a kansu. Saboda haka ya tabbatar mana cewa tsaro, musamman wato Boko Haram da kuma maganar sace mutane da kuma maganar ta'addanci haka,